Babbar kotu a jihar Kano ta yanke wa ɗan ƙasar China wanda ya kashe Ummita hukuncin kisa ta hanyar rataya. A zaman da kotun ta gudanar a wannan rana ta Talata 26 ga watan uku na shekarar 2024, kotun da ke zamanta a Miller Road ƙarƙashin mai shari'a Sunusi Ado Ma'aji ta gama sauraron kowane ɓangare da aka shafe sama da shekara guda ana gudanar da wannan shari'ar. Inda a zaman da ta gudanar na yau, kotun ta yi hukunci tare da yanke hukuncin rataye ɗan ƙasar China, wato Geng Quanrong, wanda aka fi sani da Faisal, ma'ana hukuncin kisa ta hanyar rataya. Wannan kuma ya biyo bayan samunsa da laifin kashe Ummita, wacce aka fi sani da Ummul Kulsum Sani, mazauniyar unguwar Jambulo a jihar Kano. Bayan kuma hukuncin ne da mai shari'a ya yi da muka fito daga wannan kotu, Kwamishinan shari'a na jihar Kano, wato Attorney General Haruna Isa Dederi, ya mana ƙarin bayani kan batun hukuncin kisan da aka yanke wa ɗan China.
Sunana Haruna Dederi, kuma ni ne kwamishinan shari'a na jihar Kano. E, gaskiya ne, dukkan ku kuna cikin kotun nan kuma kun ji abin da kotun ta yi. Shi mai girma alkalin wannan babbar kotu ya yi hukunci inda ya samu Frank da aikata laifin kisan kai wanda hukuncinsa kisa ne. Kuma Frank ya aikata laifin kisa wanda kuma sakamakonsa kisa. Kuma ya yi hukuncin a haka, kuma za a kashe shi ne ta hanyar rataye shi har sai ya daina motsi, har sai ya rasa rai. Abin da alkali ya faɗa kenan, abin da kotu ta ce kenan a wannan kotun a yau. Kuma kamar yadda kuka sani, ita shari'a dai tana da farko, tana da ƙarshe. Kuma abubuwan da aka iya bin sawu aka gano yayin tuhumar wanda ake tuhuma su ne ake kafa hujja da su a kai ga wato hukunci. To, abubuwan da suka gabata su ne suka wato wajabta wa kotu ta ɗauki irin wannan matsayi. Kuma mu dai mun gama namu, domin me? An bi sawun shari'ar nan kamar yadda ya kamata, kuma adalci da gaskiya sun tabbata a yau. Ba za ka kashe wani kai kai yawon kai da kaga dama ba. Kuma wannan ba laifi ba ne, domin me? Saboda ko kai ɗin a matsayinka na ɗan ƙasa za ka iya wato ainihin ba da shawara ga wani mutum da kake ganin kana da tunanin za ka neman masa sauƙi, ka ce ko za a iya masa afuwa. Haka kuma dan kotu ta yi haka, gaskiya ba ta yi laifi ba, ta yi abin da ya dace. Wannan kuma wani abu ne daban, amma dai hususan shine ya kashe, an yanke masa hukuncin kisa. Wannan shine komai muhimmanci, ya kashe kuma an yanke masa hukuncin.
Idan za ku iya tunawa dai, tun a shekarar 2020 aka yi zargin ɗan ƙasar China ya shiga gidansu Ummita da ke unguwar Jambulo a jihar Kano da daddare ana yayyafi tare da yin amfani da wuƙa da caka mata, wanda kuma ya kai ga sanadin rayuwarta.
Da ya rufe ɗakin kuma ya sa jamlock haka, to ba wanda daga ni sai mamanmu sai ƙannena, ba maza a gidan. Kuma lokacin ana ruwa, sai mamanmu ce ta fita tana neman taimako. To kafin a shiga a haura, ya riga da ya caka mata wuƙa.
Wanda hakan ta sanya aka gurfanar da shi a gaban kotu, kuma ya yi bayani mabambanta domin kare kansa. Wanda kuma yanzu ta kai ga wannan mataki bayan shafe sama da shekara guda ana gudanar da shari'ar, inda a wannan rana aka yanke masa hukuncin kisa. Za ku ji mu da rahoton alaƙar ɗan ƙasar China da marigayya Ummita, da kuma yadda aka yi ya kashe ta, da zaman kotun da aka gudanar har zuwa wannan lokaci da aka yanke masa hukunci. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Data.